Ya ce tambaya ta, ina son abin ƙarin bayani akan masu aikin agaji wurin gyara sahu a masallacin Juma'a. Wasu ba sa samun sallah, sannan kuma wasu ana huɗuba ranar Juma'a su kuma suna magana. Yin hakan ya dace ko suna da magabata ne a lokacin Annabi da sahabbai? A sha ruwa lafiya, daga Ishaq Adam Zu.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisa ga tambayar da injiniya ya karanta yanzu, an yi shigen tambaya zuwa ga Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya. A volume na 8 sun amsa tambayoyi akan abin da ya shafi sallan Juma'a da makamantansu. A shafi na ko namba na 188 sun ba da amsa da za ta iya gamsar da wannan. Na farko suka ce babu kokwanto yin sallan Juma'a wajibi ne ga dukkan wanda yake baligi lafiyayye, wanda yake ba matafiyi ba, kamar da muka san uzuri da ke hana sallah. Har ma suka kafa hujja da ayar da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan zai zama cikin suratul Jumu'a aya ta 9. Kaga kai tsaye Allah ya ce in an kira sallan Juma'a ku je ku yi. Da wannan suka ce babu saɓani akan wajibcin sallan Juma'a ga mutumin da ya cika sharuɗa, ba matsala ce khilafiyya ba. A gari ma idan adadin musulmai sun kai 40, duk yadda suka watsu a garin, Imamu Shafi'i rahimahullah ya ce dole ran Juma'a sai sun haɗu sun yi sallan Juma'a. Sai Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya suka kara da cewa yaya ga waɗanda ake sallah yanayin aikin su bai ba su ikon yi ba, kamar suka ce kamar wanda suke aiki na tsaro, wanda suke aiki suka ce kamar na traffic, waɗanda suke kula da misali addressing system ko communication system, wanda idan ya taɓu suka ci gaba da yin sallah zai iya affecting sallan masallata da makamantansu. Suka ce wannan a wurin Allah suna da uzuri, kuma Allah yana iya ba su cikakken ladan wanda suka yi sallah koma fiye da ladan waɗanda suka yi sallar bisa ga kyakkyawan niyyarsu. Daga cikin dalilai da malamai ke kafawa akan cewa waɗanda suke irin waɗannan hidimomi suna da uzuri a wurin Allah shine babu wani aikin addini ɗaya da ke buƙatan jama'a su taru su yi face ka samu cewa akwai wasu jama'a da shari'a ta musu uzuri don su taimaka wa harkar ta tafi. Bi ma'ana dukkan hidima ta addini division of labor ne, abinda masana tattalin arziki suke cewa division of labor, wato abin da ke nufi rarrabuwa ne. Ku liman yana sallah, ladan ya kira sallah, ya tada iqama, mafhum? Tayyib. Yan agaji suna kula da wajen parking, yan agaji suna kula da tsaron wurin sallah, wasu daga ciki suna kula da system na jiyarwa da ake sallah, wasu suna kula da tsaro da rayukanku da mutuncinku, suna kamar ribati. A wurin Allah wannan uzurin su karɓaɓɓe ne. Malamai suka ce daga cikin dalilai, ai Allah baya umurtan muminai duk abin da za su yi dukkaninsu su yi, sai dai wani ɓangare su yi, wani ɓangare su rabu. Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fid dini. Wannan kaman cikin suratul Tauba zai zama aya ta 122. Kaga a nan Allah sai ya ce bai halatta mumine su tafi gaba ɗaya zuwa ga wani aiki na alheri, ko filin daga ne ko wani abu ne. Sai ce me? A samu wani ɓangare nasu su zauna a baya. Ai kaga kamar sallan Juma'a ne, wasu na sallah, wasu suna kula da mu da muke sallah, suna kula da rayukanmu, suna kula da abubuwan hawanmu, suna kula da traffic da ake samu. To wannan shine asalin wasiya da Allah ya mana, ba ma tafiya komai duka mu yi. Ai a yanzu a irin yadda ake cikin jarrabawa na tsaro da makamantansu, masallacin Juma'a gaba ɗaya a haɗu ana sallah da 'yan agaji da kowa, kowa ya juya baya, mu yi ruku'i tare, mu yi sujada tare. Ai ba mu yi wa kanmu adalci ba. Ai addini ɗan strategy ne, ba mu yi strategy ba. Shekaru nawa ya wuce ake sanya bama bamai a masallatai da cocina a Najeriya? Muna roƙon Allah kada ya maimaita mana wannan lokacin. Allah ta'ala kada ya maimaita mana. Mun manta lokacin da shiga sallan ma sai an sa na'ura ana caje mutane ake shiga. Layi fa muke yanzu a shiga Juma'a, ko an manta lokacin ne? So amma Allah ta'ala ya sa abin ya zama tarihi ba don wayenmu ko iyawa ba, saboda rahamarsa. Duk da haka ba za mu koma mu yi bacci ba. Harka ta tsaro muhimmin al'amari ne. Don haka abin da suke daidai ne. Fiyayyen halitta ya sha fita Harka ta addini ya bar wasu a gida suna jira. Kamar tafiyarsa ta Buka, ai ya bar Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu a baya. Misali nake bayarwa, ai kaga bai tafi da shi ba. Akwai waɗanda ya tafi kamar irin su Muawiya ibn Muawiya al-Laythi, ba a je da su Tabuka ba, an bar su a baya. Lokacin da ya wasu fice-fice da irin hijira, akwai wanda ya bar Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu a gida. Duka ga nassosi, wani ma har ya sa wani ya kwanta akan shimfiɗinsa ba zai je da shi ba. Duka wannan ke bayyana mana in an je wani aiki dole a bar wasu suna kula da gida, ko kuma kuna ibadar su suna kula da lafiyarku da dukiyoyinku da kuma duk abin da ya dace a yi. Mafhum? Tayyib. Don haka abin da 'yan agaji suke yi ko jami'an tsaro da suke yi daidai ne. Mai iya yiwa Allah ya ba su lada fiye da mu da muke ibada. Ko haramin Makka da Madina kaje za ka ga ana sallah a wurin da ake ninka lada 100,000 ko sama da 1000 a Madina, amma za ka ga ana sallah wani na tsaye baya sallah. Me dalili? Saboda suna kula da lafiyarmu da kuma dukiyoyinmu. Wallahu ta'ala a'alam, abin da suke daidai ne.